Mai kowa mai komai, mai baiwa da yin ni'ima ga bayinsa, da yi muna ni'ima haɗuwa a wannan rana ta yau, ranar Juma'a, 24 ga watan Zulƙaida, watan 11 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Yuli, watan 6, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2000 da shekara 22 idan lissahin ya tabbata. Gamu a wannan masallaci mai albarka na tarihi, Masjidu Zamzam, wanda yau za mu halarci gabatar da ibada ta farko a wannan masallaci mai albarka. Allah kai muna jagora. Waɗanda na assasa wannan masallacin, Allah ka karɓa musu. Liman da na'ibansa waɗanda za su jagoranci ga wannan masallaci, Allah ka kama musu, kai musu jagora. 'Yan kwamitin wannan masallacin da masu ba da shawarwari da ci gaban wannan area da makwabta, Allah ka kama musu. Sannan mu ne musu murna da farin ciki da kuma ƙara jin daɗinmu a wannan rana mai tarihi. Huɗuban mu ta yau, 'yan uwa musulmi, tana magana game da abin da ya shafi tsira wadda musulmi za su samu game da bibiyar dokokin Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillah alqa'il: kitabun anzalnahu ilaik litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, mai kowa da komai, ya cika muna ni'imarsa. Mafi girman ni'imar da Allah ya yi muna, wadda take mafi ɗaukaka, ita ce yin mu musulmi. Allah mun gode. Sannan Allah ya ƙara muna ni'ima, ita ce ba mu Alƙur'ani ya zamo shine jagora gare mu. Duk abin da za mu gudanar na ibada, ƙur'ani shine jagoranmu. Wannan ni'ima ce babba wadda Allah Ta'ala ya yi ga manzonsa da kuma al'umma gaba ɗaya. Kuma Alƙur'ani mu'ujiza ce babba wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wani abu, ba wani littafi a duniya wanda aka saukar mai daraja, mai girma, wanda ya kai Alƙur'ani mai girma. Duk littafan da Allah ya saukar, to Ƙur'ani shine jagora gare su. Kuma aka ba hiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk halittun duniya shi kuma shine jagora gare su. Don haka shi jagora, littafinsa jagora, kuma mai shahe hukunce-hukuncen sauran littafan da na gabace shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Alƙur'ani mai girma littafi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan ya saukar da shi, ya saukan muna da shi matsayin haske da shiriya daga ainihin bata ta kahirci da jahilci zuwa ga haske na ilimi da kuma shiriya. Wannan littafi ne fa wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan wani irin littafi ne mai girman daraja, Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun sabkan maka shi don ka fitar da mutane daga dufan zalunci zuwa ga haske na imani da shari'a. Da izinin Allah ka shiryar da su zuwa ga godabe, hanya, tafarki na mabuwayi kuma abin gode ma mutanen harko da na ƙarshe. Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ƙur'ani shi zamo shine mai hukunci ga dukkanin abin da ya shahi al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya. Duk abin da za ku gabatar, duk abin da za ku yi na rayuwa, to ƙur'ani ya zamo shine jagoranku, shine mai muku hukunci. Gare shi za ku koma ku hidda hanyar da za ku samu ku bi ta ku tsira. Allah ya ce duk wanda bai yi hukunci da wannan littafi da muka saukar ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bijire masa, ya ƙi dokokin wannan littafin, to ya shiga cikin layin waɗanda ba musulmi ba, su ne kafurai. Allah ka kare mu. Allah ya saukar da Alƙur'ani ya zamo fa tsira da shiriya da tsaro ga duk wanda ya bi Alƙur'ani mai girma, wanda ya riko da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa lalle idan Alƙur'anin nan mai girma ya zo muku, to duk wanda ya bi shari'a Alƙur'ani, ya bi dokokin Alƙur'ani, ɗabi'unsa Ƙur'ani, maganarsa Alƙur'ani, tafiyarsa Alƙur'ani, mu'amalarsa Alƙur'ani, aurensa Alƙur'ani, komai nashi Alƙur'ani, tabbas ba zai ɓace ba kuma ba zai taɓe ba duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, Alƙur'ani hujja ce ta Allah tabaraka wa ta'ala wadda ya baiwa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi ƙalubalantar duk al'ummomin da na gabata, masana larabci, masu balaga, masu fasaha, in suna ganin ƙur'anin da ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai dace ba, to su zo da nasu Alƙur'ani iri ne. Allah ya nemi su zo da Alƙur'ani iri ne, amma ina, abin bai samu ba, ba su iyawa, suka kasa. Allah ya nemi su zo da koda wata sura guda mai tsari irin na Alƙur'ani. Wani bi ka ji an tsaya akan alif, wani bi a tsaya akan nono, wani bi kana jin yadda Ƙur'ani ka zuwa daki daki da tsari mai kyau, ka san magana ce ta Ubangijin kowa da kowa. Shi ma suka kasa kawo koda sura ɗaya. Kai, aka ce su kawo koda aya ɗaya wadda tsarinta da irin hikimarta da fasaharta da balagarta ta yi daidai da tsarin Alƙur'anin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka kasa yin haka. Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad, ka sanar da su, idan aljannu da mutane gaba ɗaya suka haɗu a kan su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, Allah ce ba su iyawa, ko da duk duniya za ta haɗu, mai fasaha da mai balaga da mai hikima da mai kowane irin falsafanci ya kawo a tattara a rubuta, ba su iya zuwa da Alƙur'ani ko aya ɗaya wadda ta yi kwatankwacin Alƙur'anin da Allah ya saukar ma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka, ya ku yan uwa musulmi, kira na gare mu a nan, a wannan al'umma ta wannan area, a wannan gari, a zaman mu musulmi, mu ribanta, mu bi dokokin Alƙur'ani, mu nisanta daga duk abin da Alƙur'ani ya hana, mu yi ƙoƙari mu yi tadabbarin Alƙur'ani, mu karanci Alƙur'ani tilawatan wa tajwidan wa qira'atan, mu karanta Alƙur'ani tare da neman sanin hukunce-hukuncensa da fassarar ma'anoninsa, domin mu ba da ilimi mai amfani ga 'ya'yanmu da matanmu da sauran al'ummanmu. Mu ji Alƙur'ani, mu saurari Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu yi riƙo da Alƙur'ani, mu riƙa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar aikinmu, ta hanyar maganganunmu, ta hanyar abin da za mu ƙudurta a zukatanmu. Don shi Alƙur'ani mai girma shi ne wata irin yagiya amintacciya wadda duk wanda ya riƙa Alƙur'ani baya ɓacewa har abada. Allah ka ba mu ikon riƙa Alƙur'ani, ka ba mu ikon siffantuwa da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu.
Kamar yadda aka tambayi Aisha radiyallahu anha wa an abiha zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ta menene halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa kana khuluquhul Qur'an, duk halayen Annabi Muhammad Qur'ani ne. Da haka in kana son ka yi halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nemi malamai masana, ka bibiyi Qur'ani. Mi Qur'ani ya ce, mi Qur'ani ya hana, mi Qur'ani ya tabbatar, mi Qur'ani ke ba da labari, sai ka ga kayi ɗabi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ka samu kanka da an taɓi Annabi Muhammad za ka iya ba da rayuwarka domin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma kamun haka ka san menene Ƙur'ani, shi zai baka wannan ya zan jagora gare ka na samun bibiya game da Alƙur'ani mai girma. Ya Allah, duk wanda kuma ya bar Alƙur'ani, ya bi shirya Alƙur'ani, tabbas ya taɓe kuma ya yi hasara. Allah ka kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi cewa lalle ni fa na bar muku abinda idan kuka yi riko da shi ba ku ɓacewa har abada, shine littafin Allah da kuma sunnata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu ikon riƙa littafinka, ka ba mu ikon bibiyar sunna annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fi aqwalina wa af'alina wa atiqadatina. Manzonmu ya zo maka da Ƙur'ani, ka kau da kai, ba ka yi aiki da shi ba, shi na sa yau muka mance da kai, muka tayar da kai kamar makaho. Wannan hasara ce babba. Allah ka kare mu. Allah ka ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon bin shari'ar Alƙur'ani. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin hikimomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu ta harshen manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da irin wannan aiki na alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata muna duk wanda ya gina ɗaki, duk wanda ya gina wuri, ko da inda tsuntsu zai zo ya yi gije ya yi kwai, ko kaza ta zo ta yi gije ta yi kwai, bale inda mutum ɗaya, bale inda mutum biyu, bale inda mutum uku, bale inda mutane ɗaruruwa za su zauna su yi ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqu al-masduqu allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yace duk wanda ya gina ma Allah masallaci, ko da wurin da tsuntsu zai kwanta ɗaya yawan masallacin, Allah zai gina mai bene a cikin aljanna. Mai wannan masallacin da shi da ita da kowa da duk wanda ya bada gudunmuwa, da mu da muka ji daɗi, da mu da muka zo aka yi da mu, ya Allah ka gina muna benaye a cikin aljanna. Daga Usman ibn Affan, Allah shi yarda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanar da mu cewa mafifici daga cikinku shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya sanar da Alƙur'ani. Wannan hadisin Imam Buhari da Abu Dawuda da Tirmizi suka hidda shi. A wani hadisi na Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya ce ba wani wuri inda wasu mutane za su haɗu, wani gida daga cikin gidajen Allah inda mutane za su haɗu suna karatun littafin Allah, suna tadabburi da littafin Allah, suna tilawatuhu bainahum, suna fahimta Alƙur'anin Allah, face sai Allah ya sauka musu natsuwa da kwanciyar hankali, sannan mala'ikun Allah za su lullube su, sannan Allah rahama Allah za ta lullube su, sannan mala'iku za su kewaye su, su ne musu addu'a. Allahumma ja'alna minhum. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai ambaci waɗannan mutane cikin mutanen da an nashi a wurinsa. Allah ka sa da mu ciki. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi da kuma Imam Tirmizi. Ya ku bayan Allah, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya muna wannan ni'ima, ya ba mu ganin wannan rana. Ya Allah, ka karbi ibadunmu gaba ɗaya. Ya Allah, masu wannan masallacin, Allah ka yi musu jagora, Allah ka saka musu da alkhairi. Hajiya da ta yi tsaye ganin wannan masallacin ya tabbata kuma an buɗa, gashi an buɗa, Allah ka sa shi cikin mizanin tana ayyuka a cikin aljanna. Mijinta da ya rasu, Alhaji Arzika Tureta, aminin mu ne, Allah ka ji kanshi ka gama shi da rahama. Iyalin da ya bari, ya Allah kada ka tozarta su, ya Allah ka ɗaga darajar su. Waɗanda an makwabtan masallaci da masu ba da goyon baya da babban limamin mu wanda za ku ji da na'ibai.
Ne da 'yan kwamiti duka, Allah ya kama muku, ya ba ku ikon ciyar da addinin Allah gaba. Ya Allah, shugabanninmu a wannan ƙasa, Allah ka kama musu, kai musu jagora. Ya ku bayin Allah, kar mu manta muna da wani aiki gaba, 'yan watanni kaɗan muna da zaɓe. Kar ka bar jam'iyyar ka ta PDP, kar ka bar jam'iyyar ka ta APC, amma ka koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk wanda za ka zaɓa, ka zaɓe shi kana so ne, amma ka roƙi Allah, in shi ne alheri Allah ya tabbatar da shi, in wancan ne Allah ka tabbatar da wancan. Kar ka ɗauki ɗan jam'iyya ko wani shi kaɗai shi zai yi, wallahi wannan ba zai kai mahita gare mu ba. Kai mu ci gaba da roƙon Allah, ka ce bismillahi, ka dafa, ka roƙi Allah, duk wanda a alheri Allah ya tabbatar da shi. Ya Allah, shugabanni tun daga sama har ƙasa, duk wanda a alheri gare mu, ko ɗan wane fati na, Allah ka tabbatar da shi shugaban ƙasarmu, ya zan gwamnan mu, ya Allah. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا أواخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم حقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر لنا خطايانا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وإلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.
'Yan uwa masallata Juma'a, da Allah ya mana wannan ni'ima da samun wannan wurin na bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin rinnai waɗanda Allah ya girmama. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba ku manta ba, kamar yadda shi liman ya bayani, ko wanda ƙungiya ta gabatar ya jagoranci ba da sallah kamin waɗanda ƙungiya ta naɗa su jagoranci wannan masallacin mai suna Zamzam, Masjid Zamzam. Masjid Zamzam duk Sokoto shi ɗaya da wanga suna. Allahu Akbar. In ko akwai a tashi tsaye? Babu. Na ɗaya kenan. Na biyu, 'yan uwa musulmi, dama kamar yadda Allah ya ce, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salati wa ata az-zakati wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika min al-muhtadin. Ba abin mai yiwuwa ne ba. Abin sani kawai, waɗanda ka raya ɗakunan Allah, waɗanda sun ka imani da Allah, sun ka tsaye da sallar ga, sun ka ba da zakar dukiyoyinsu, kuma ba su taɓa jin tsoron wani ba in ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Allah ya ce, to waɗanga su ne shiryayyu. Ba a saɗin gaba ana tsammani ba. Waɗanga, in ji Allah, su ne shiryayyu. Amma sai Allah can gaba ya ce, to ga kishiya wannan. Ma kana lil mushrikina an ya'muru la ilaha illallah.
Shahidina ala anfusihim bimaza. To mu tsaya nan, ba abin da ke yiwa ne ba mai haɗa Allah da wani ɗan kumbul ɗan kulumboto mushriki ya su raya ɗakunan Allah bai yiwa, kuma sun shaida lalle su da kawo suka hire ne. Don haka ƴan uwa musulmi, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan. Allahu akbar. Duk wanda ya gina ma Allah gida, to Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Jama'a, yanzu don Allah ne mu kawo, bari in kawo ɗan hankulan mu ɗan lokaci, wanda ɗan abin gada zan kawo misali wanda ba wani abin ma misali ne ba bisa girman Allah. Yanzu a ce Buhari zai gina ma gida, zai gina ma shugaban ƙasa Buhari zai gina ma gida Najeriya inda ka so. Ai ina ganin kila ba irin gina gidan Hussein ɗan jarida na ba. Wannan gidan jama'a ɗungurun gumto mai aljanna mai tane wanda ya ma aljanna ko na tanadi. Ka san ko gidan duniya bari yanzu ka yi, in ka samu sa'a sa ka da ɗan likawanin ka ta yi can kai a ciki aikin ka kai a ciki. Faman ya amal mithqala dharratin khayran yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ka tsare mu daga sharri, sharrin ayyukanmu. Yan uwa musulmi, na ƙarshe, ƙungiya tana matuƙar godiya saboda samun wagga nasarar da samun wanga taimakon da ya zo ta sanadin wata boya Allah wadda Allah ya mabaiwa. Ta nuna ta zamna da mai gida salihi, ta nuna ita ma tana nan cikin tana haɓɓata ba juyayi ba, kila hatta mutu tana yi tattalin yi mata yi makanta tattalin lahira ba duniya ba, don ta ga duniyar da yawa wanda ya ga duniya amma bai zan wa'azi ba, ta zan wa'azi gare shi ba. To irin waɗanga su ne maza da mata, irin waɗanga su ne aka ganin duniya ta zan wa'azi gare su, domin mai baɗan lahira ta yi shi ya game wa'azin duniya, don in bai ga wa'azanto bai yin tattalin lahira ta yi. Na uku, ya ku musulmi, ƙungiya, tsarin ƙungiya sanarwa ma za mu yi bayan kamar yadda Malam Usman ya ce wanda ya ba da sallah. Ƙungiya tana godiya, shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Sulaiman Amur Awal Wamo, sannan da shugaban mallamai yana Saudiya. Ƙungiya sanarwa ce da daraktan da yawa, daraktan da agaji Alhaji Muhammadu Ciwake.
Na'am.
Gashi da shi mun ka buɗe rundunar agaji ta jihar Sokoto, rundunar agaji sojojin musulunci da shi Allah ya kaddari yana ciki mun ka buɗa. To sanarwar, duk wanda ya yi masallacin juma'a, ko ta kakare ko ba ta karkare ba, ko an yi har ko an yi tsalle ko an yi sama an dawo an yi ƙasa, ya faɗa ma ƙungiyar Izala, za mu zo da izinin Allah, za a buɗe ɗakin nan, za a buɗe ɗakin nan Allah da izinin Allah. An fahimta ya ku jama'a? Za mu buɗe shi da izinin Allah.
Allah ya taimaka.
Domin aiki kenan. Shi ko wanda ya hana, to shi kenan, sai an bashi da ubangijin shi. Bale ma yanzu wannan lokacin ya wuce jama'a, ya wuce wanga bana. Yanzu ma irin halin da muke ciki, wanga duniya da muke ciki, ba ka da labari, ba ka yi ma mutum komi ba, kawai sai a ga kanka kawai an sabke kanka kasa, babu kis babu hatsi. An mai da mu kamar ka ɗauko tumkiya, ɗaukar tumkiya ma ya hiji dali yanzu ga sata ɗan adam. Kai ba kai lahira ba, kai tani lahira kamar bi sai kana nuhin yanzu. To mi za ka in wanga bai zama wa'azi ka, mi zai zama wa'azi gare ka? Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu tashi. Sannan na ƙarshe, ƙungiya in ta buɗe masallaci, to muna ba da shaidannu ko muna ba da duk wanda adda mukami nan na jagorancin masallacin, wanda su aka tambaya, su an mas'ulin, za ta ba shi certificate, za ta ba liman, za ta ba na'ibi, In na ɗaya, in na biyu, za ta ba ladan, za ta ba na'ibin ladan, in na ɗaya, in na biyu, ga takardar mi, ga takardar shaida, a shaide wanga masallacin lalle daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta Najeriya gaba ɗaya, reshen ta wanda a Sokoto. An fahimta ko? Liman ya tashi. Ina liman? Bare bare nan aiki na da abun. Ina liman? Malam Hamisu. Malam Hamisu, Malam Hamisu. Sheikh Hamisu Muhammad. Mu ce mai ƙohori ne? Kwakwan idi. To kaga ya riga ya saba da idi. Ya riga ya saba da sallah, sai dai can ba liman na ba. Yanzu ko ya yi hankuri, Allah ba shi liman. Na'ibin shi wanda an ka naɗa in ya taso, don muna daraktan masallatai na jiha gaba ɗaya. To yana da uzurin ɗarmin armen ɗiyatai. Saboda haka Allah ya ba hankurin juna. Allah ya ba su zuciya ɗaya ba. Sheikh Abdullahi, kawa Allah ka taso. Sheikh, kai, Sheikh, dokta boko na don Allah. Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah. Sannan akwai na'ibi na biyu, Ustaz Sheikh Mustapha, wanda shi ya ga yake bai da nisa, shi ma gaji ya ɗungurungum. Sheikh Mustapha Yahaya Mahuta, ɗan Tunnuku. Ɗan Tunnuku ya riga ya saba da Tunnuku tun Birnin Kebbi. Yan uwa musulmi, ina ladan? Ladan, mi suna ne? Malam Muhammad Kabiru, tashi tsaye. Ina na'ibinka? Ina Malam Abba? Malam Abba, taho. A lalle wanga ba ladanci ɗaya iya ba ma. Don wanga ya hau mimbari wala lahiya lau. Amma dai an aje shi ga babban ni'ima shi ma. Kiran sallah. Yan uwa musulmi, waɗanga su ne Allah ya ba. Zan miƙa wannan abin magana ga Sheikh Abdullahi, daraktan masallatai, wakilin daraktan masallatai na Sokoto. Yanzu shi a shi. Nasiha ta ga waɗanga bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku ba duk komi baya kawai, ku yi don Allah ku kai. Wallahi in kun kai don Allah, kun kai hankuri, wallahi ba yi maku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Abdullah.
To, mu zauna ba. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana wadda muka zo domin mu shaidi buɗe wannan masallaci mai suna Masjidu Zamzam, wato masallacin Zamzam kenan, a cikin wannan area ta Gwiwa Layout a cikin birnin Sokoto. Kamar yadda kuka jiya, kamar yadda Muhtasar ya ce, wakilul wakili kal wakili.
Na'am.
Wato wakilin wakili matsayin wakili yake.
Haka ne.
Dama duk inda za a buɗe masallatai, shugaban ƙungiya shi ke jagorancin buɗe duk wani masallaci wanda za a buɗe a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To shugaba yana da daraktoci, shi yasa kowane ɓangare sai ya darakta. To akwai daraktan masallatai wanda ke shine Sheikh Umar Abubakar Zomawa.
Na'am.
Wanda yake kusan ya kamata a ce shine a wurin duk inda muke tafiya shi ke tafiya jagoranci buɗe masallacin. To alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah, sai ya zan darakta yana da ainihin uzuri a halin yanzu, ana ci ana ɗaura auren iyarsa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ke Anguwar Rogo. Don haka bai samu tahowa nan ba, sai ya wakilta ni. Kaga shi darakta wakilin shugaba, ni kuma wakilin darakta. To dama dai abun da darakta ce a shaida muku, abu na farko, mutane wannan area da sauran al'umma musulmi gaba ɗaya, a ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan babbar ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya muna ba mu wannan masallaci a wannan anguwa ɗin. Abu na biyu, kira ne ga ainihin su limamai da kuma 'yan kwamitin masallaci, wanda yake masallacin yana da kwamiti. To kira ne ga limamai da 'yan kwamitin masallaci. Wato na ce limamai Nice kuma 'yan kwamitin masallaci na abun da ake kira ta'amimun ba da takhasisin, saboda ai limammai suna cikin kwamitin masallaci da ma ladannai. Ya ce a kira ku, ya ce to wannan masallaci amana ce aka baku, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya muna bayanin cewa masu imani kadai suke iya rayar da masallatan Allah. To wannan amana ce aka ba wa'annan limamai da wa'annan ladanai da sauran 'yan kwamitin masallaci, a yi ƙoƙari a raya wannan masallacin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa duk wanda ya ruguza masallaci a duk duniya babu wanda ya shi zalunci. Ruguza masallaci nau'a ne daban, akwai zuwa a ruguza shi gaba ɗaya rushe shi, akwai wofintar da shi ya zama ba ibada a ciki. Inda aka hana ibada cikin masallaci ya za an ruguza masallaci. Akwai barin masallaci da ƙazamta da duk wani abu wanda ba daidai ba. Don haka darakta ya ce ne kira ga ainihin waɗanda Allah ya danka wannan masallaci a hannunsu cewa ji tsoron Allah, ya yi ƙoƙari a raya wannan masallaci ta hanyar salloli, tun daga ita sallar Juma'a da sauran hamsu salawatu wanda ake yi kullum, da kuma karance-karance. Don haka malamai da limamai su sanya darussa a wannan masallaci, ya zama akwai lokutan da ake darussa domin ƙara raya wannan masallacin. Sannan kuma a yi ƙoƙari ya zama masallaci an tsaftace shi, kada a bar shi da ƙazamta, domin idan aka bar masallaci da ƙazamta kamar an rusa wannan masallacin ne. Don haka wannan amana ce Allah madaukakin sarki ya damƙa a hannayenku, a yi ƙoƙari a tsaftace wannan masallacin, a raya shi, a rinka karance-karance a ciki. Dama masallacin da an riga an shi daraktan da'awa na jiha ko mataimakin shugaban malamai ya gabatar da limamai da ladanai. To haka nan su ma 'yan kwamiti, akwai wanda a ciyaman shine Malawa Malam Isa Adamu da sakatarensa Malam Mujtaba Mafuta da sauran 'yan kwamitin. To a yi ƙoƙari duk wata hanya wadda za a yi ƙoƙari a inganta wannan masallaci, a yi ƙoƙari a inganta shi ya zama an raya shi. Sannan ya zama koyaushe aƙalla ko da ba a ce sati duk a tsaya a tattauna, aƙalla duk bayan sati ya zama wannan kwamitin ya zauna bayan sallar Juma'a an tattauna matsalolin masallaci, abubuwan da yake buƙata, domin dai a ga cewa ainihin masallacin ya rayu. Sannan su kuma da limamman da ladannan su yi ƙoƙari, tunda dukkan su malamai ne, ai da limamman da ladannan duk malamai ne, a yi ƙoƙari a sanya darussa, ya zama kowane lokaci akwai wani darasi da ake yi a wannan masallaci ɗin nan. Wannan yana daga cikin abun da ke ƙara inganta masallaci, yana daga cikin abun da ke ƙara raya shi. Ina ainihin mai roƙo Allah subhanahu wata'ala, wannan masallacin Allah maɗaukin sarki ya haɓaka shi, ya ɗaukaka shi, ya girmama shi. Waɗanda ainihin suka yi ruwa suka yi tsaki na ganin an gina wannan masallacin, Allah ka san su, muna roƙonka ya Allah subhanahu wata'ala ka biya da musu bukatunsu na duniya da lahira. Sannan sauran mutanen da suka ba da haɗin kai da goyon baya wajen ganin cewa an buɗe wannan masallacin, muna roƙon Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya ya haɗa mu gidan aljanna. Gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu gidan aljanna. Kamar da aka gani, wannan tawaga ta samu ainihin an samu ta gagarumar tawaga. Ina sallamewa ko da ni wayo sai ni ga sakatare janar na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna jihar Sokoto gaba ɗai, ni gan shashe shi ma yana nan da shi aka wannan sallah din, shine Alhaji Husaini Adamu Zuru, shi ma liman ne. Allah madaukin sarki ya sanya albarka. Ina ganin da yake akwai abubuwa ba sai na tsawaita ba. Kamar yadda aka sani, wadda shi daraktan da'awa ya bayani cewa duk limamman da aka naɗa a duk masallacin da muka zo buɗawa, to lalle ne akwai certificate wayanda ake bai wannan limaman. Certificate ɗin ga su daraktan da'awa ya bani suna zo da su, amma sai dai abin da aka dan samu matsala, ashe hidima ta mai yawa, bai samu ya tsaya ya sama certificate ɗin hannu. To ganin tunda ba tafiya ya ba, yana nan Sakkwato, muka ga cewa ya kamata a bari a maidan mai ya sa hannu, sannan a miƙa ma limamman certificate ɗinsu. Don da a ce ya yi tahiya, ka gani da ya wakilto sai ya sa hannu a madadin shi. To amma da tun da yana nan, ni ga ya kamata a bari a maidan mai ya sa hannu. Sannan akwai certificate ta masallaci wanda ke ta masallacin ce. Bayan an ba kowane liman certificate na ɗaya da na biyu da na uku, sannan shi kan shi masallaci yana tashi certificate. To ita kuma certificate ɗin nan da daraktan masallatai da shugaban malamai suke sa mata hannu. To kaga dai har yanzu shi daraktan masallatai yana nan, don haka za a mai dan mai sa hannu. Shi kuma shugaban malamai da yake yana Saudiya, to mataimakinsa yana nan kafin ya daga, don shi ma muna sa ran ko yau ko gobe zai tumanye zuwa Saudiya, to zai sa hannu a madadinsa insha Allah. Sai a gabatar da wannan certificate ta masallaci. Na'am, sai lokacin sallar Juma'a, kamar yadda ainihin darakta ya ba da umarnin cewa in sanar da ku cewa duk inda muka buɗe masallaci a cikin birnin Sokoto, to sallah Ainihin ƙarfe 1 zuwa 1:30, wai ma'ana kahin 1:30 an sallame sallah. Kahin 1:30 an sallame sallah, domin liman zai shigo ƙarfe 1 ya ci gaba da huɗubarsa da huɗubar da sallah da ya zama minti 30 ɗin nan sun ishe shi. Don haka idan akwai mai firi huɗuba, to zai shigo 12:30 ko 12 da kwata ko abin da ya kama da haka, domin ya gabatar da firi huɗuba kafin ƙarfe 1. Amma dai insha Allah da ƙarfe 1 ta yi cif za a ga liman ya shigo. Da ya shigo da huɗubar da sallan, muna son ya zama kafin ƙarfe 1:30 an sallame. Don haka yana kira ga mutane, liyuballiga shahidu minkumul ghaiba, wanda yake yana nan sai isan mu wa'anda ba wannan cewa to masallacin Zamzam ƙarfe 1:30 an sallame sallah. Don haka ka zama cikin masu samun lada kwatankwacin wanda ya sadaka raƙumi, ka taho kafin 12, sai ka samu ladan kwatankwacin wanda ya sadaka raƙumi, kamar dai da wannan hadisi ya bayani. Da fatar Allah madaukakin sarki ya muna muwafaka.
Mai gabatar da godiya Shafi'u Modi.
Eh?
Shafi'u Modi.
Mai
Malam Shafi'u wanda zai jawabi na godiya madadin.
Okay, town. To akwai Shafi'u Mode Kwannawa, wanda ya kusan shine ainihin limami mai ci gaba da hamsu salawati a cikin wannan masallaci tun daga asuba, azhar, la'asar, magharibi, isha'i. Yana da mataimaki ko? Mataimakinsa shi ma yana nan. Me sunan mataimakin? Malam Sani Bashar. In Shafi'u Mode bai samu halarta ba, Malam Sani Bashar zai ci gaba da ba da hamsu salawati. Wayannan limaman kuma za su ci gaba da ainihin ba da sallar juma'a. Wannan daga baya za su zauna su tattauna yadda za su tsara ba da sallah ɗin nan. Domin mu masallatai mu na Ahlus Sunna ba irin masallatai da aka ce in ayi na'ibi shikenan sai in liman na kwance bai da lahiya, ko kuma lalura ta kama liman bai a gari, ko kuma liman ya mutu sannan na'ibi ya hau. A'a, mu ba haka tsarin mu yake ba. Kamar yadda kuke ganin Saudiya, kuna ganin in ka ji wanga liman ya ba da azhar, sai ka ji wani ya ba da la'asar. To haka harkan liman na juma'a, limaman za su zauna su tsara shi liman na ɗaya sallah nawa zai basuwa, sannan na'ibi na ɗaya, liman na biyu, sannan liman na uku. Wannan sai sun zauna sun tsara bin tsakanin su yake yadda suka tsara. In sun ce to kai liman na ɗaya kai sati guda kana ba da sallah, shi kuma na ɗaya na biyu shi ba da sallah kwana kaza, na uku shi ba da sallah kwana kaza. Wannan duk da yadda suka tsara tsakanin su, wannan ba wani na zai zo zai musu tsarin ba. Da fatar dai Allah ya musu na muwafaka. Na ga sakatare janar kila yana so ya dan ce wani a to lalle.